Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 13 na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemon Home, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ina kan hanya kiran mami ya shigo, ban ɗauka ba sai da na shiga kamfanin sannan na bi kiran. "Daughter, ki tabbatar da kin sallami Salim." Tana faɗar haka ta datse wayar. Fitowa ne na umarci kowa ya koma bakin aikin shi tare da sallama da police, sannan na jaddada securities ɗinmu da ya sanya ido akan dawowar Salim. "Hajiya ƙarama, yaron nan Salim da alama yana da taɓin hankali," in ji Baba Musa. Na ce, "Ko Baba Musa?" "I, domin ranar Juma'a kina fita ya iso yana muzurai, kuma wallahi da idanuna na hango bindiga cikin aljihunsa." Tsira mishi idanuwa ne cikin harba zuciya. Ya tabbata dai Salim kenan shi ya nemi kashe ni ranar. To yaushe ya dawo ban samu labari ba? Allah ko yau da ita ya zo, kuma in har ba ku ɗauki mataki ba yana dab da jiƙa muku aiki. Sunan kamfaninku ya samu nakasa a banza. Na gode Baba, amma ka kama bakinka, kada ka faɗa kowa zancen domin kada hakan ya janyo maka matsala. Ai Hajiya ƙarama, na sha maganin ƙarfe da duk abin cutarwa, wallahi da yarda Allah na fi ƙarfinsa. Don ko yanzu ni na bi bayansa na amshe bindiga cikin dabara, kin maganta ya fito da ita naɗe cikin ƙyalle. Jikina yana rawa na amsa na miƙa wa Din. "Baba, da alama aikin masinja kawai mami ta ɗauke ka." Dariya ya fice ofis ɗin ba tare da ya sake magana ba. Habib, Din tare da Tahir, me mafita? Kun dai ga shaida Salim ya zama ɗan ta'adda. Habib ne ya so magana. A kore shi daga aiki kawai Hajiya Batul, domin ya kawo inda ya dace da a yi mishi hakan. Lumshe idanuwa na ne na kalli Din, shi kuma ya ce shari'a ya dace mu yi da shi don nuna wa 'yan baya darasi, ko da wani mai niyyar aikata hakan sai ya kiyaye. Jinjina kai ne, Tahir ya miƙe tsaye dube mu ya ce, ni kam shawarata shine a jira dawowar Chief Executive Officer, in ya so duk abin da ta yanke a kansa daidai ne, saboda kun san ɗan ƙanwarta ce, shi yasa ya samu damar yin wulaƙancin yanda ya ga dama a kamfanin nan. Zauna Mr. Tahir, na ce da shi. Gyara zama ne na dube su, duk na ji bayananku, amma abin da zai faru tun kafin mu zauna a nan, mami ta bani damar aiwatar da shi, don haka a sanar gobe misalin ƙarfe 10 muna da meeting, kuma kowa ya halarta kafin lokacin. Na insha Allahu 10 daidai za a gabatar da makasudin zaman. Shin za a sanarwa da Salim ne? In an yi hakan ba laifi Habib, amma wannan zaman namu da bayanan Baba Musa ya zama sirri a tsakaninmu. Insha Allahu, suka amsa a tare. Daga nan kowa koma bakin aikinsa, yayin da ni kuwa na nufi saman sofa na kwanta, idanuwa na kulle. Ba komai nake tunawa ba sai mugun halin Salim, kuma iya tunanina na rasa gano dalilin samuwar tsanar da kike mini. Na yi da sallar la'asar na ji sako ya shigo wayata. Ban buɗe ba na ci gaba da haɗa materials ɗina, na kulle ofis ɗin, na fidda 3,000 na ba Baba Musa. Ya ta sanya min albarka. Cikin murmushi na isa inda na ajiye mota na. Haka nan addu'ar Baba Musa ke sanya ni nishaɗi, barin ma in na ji yana ambatan Allah ya baki miji mai son ki da gaskiya. Sai da na zauna a motar sannan na buɗe saƙon. Ballagaza, ni ɗin ban san tsoro ba, ko shugabar ki uwar Sinisha bata fi ƙarfin in hankaɗa ta zuwa barzau ba. Na haka ki yi taka tsantsan, ki bi ni sannu a hankali, wallahi zan iya zamowa ajalinki. Murmushi ne na fice cikin ƙwarin gwiwa, san barazanar ba ta bani tsoro. Na san hakan ya faru ne saboda riƙe lazumin la haula wala quwwata da ne ba dare babu rana domin samun ƙarfin zuciya tare da yarda Allah. Dan na san komai ya faru gare ni samamme ne daga ikon Allah. Da na isa gida kamar zan nuna wa Daddy saƙon sai na share. Yarda Allah kaɗai ta kai su asibitin saboda gudun da Mamun ke yi a birnin Yola. Gudun da yake yi ya wuce tunani, emergency aka wuce da ita. Cikin Mahmud da Umaima rasa wa ya fi shiga firgici za ka yi. Suna nan tsaye tsawon awa 1.5. Dakta ya fito ya nemi ganin Mahmud. Yana wucewa Umaima ta shige ɗakin ta sami nurses ɗin suna kammala aikinsu. Zama ta gaban gadon. "Hajiya, da kin fita waje," cewar ɗaya daga cikin nurse ɗin.
Ni ma likita ce sista, na san abin da ya dace. Shiru suka yi, bayan sun gama suka fice. Ita kuma ta matsa tana duba lafiyar numfashinta. Hawaye ne ya zubo mata, ta ɗaga hannu sama. Ya Allah, ka ba wa baiwarka lafiya, ka kawo ƙarshen takurawar da Umma ke yi mata. Kama hannunta ta tana ci gaba da share hawayen. Mahmud, matarka ta shiga koma, amma muna fatar farkawarta cikin lokaci. Dafe kai yana ambatar sunan Allah. Kada ka damu, asma da take fama da shi ne ya jefa ta cikin wannan halin, kuma mun gano tana ɗauke da ciki amma ƙarami ne sosai. In ta dawo normal a kiyaye ba ta mata rai, saboda mahaifarta ba ta da ƙwari. Tashin hankali ƙalilan zai iya dagula lamuran, ciki kuwa har da yiwuwar samun barinta. Insha Allahu za a kula, na gode dakta. Ɗakin ya dawo ya yi wa Umaima bayani wanda tuni ta san da hakan. Insha Allahu za ta farka cikin nutsuwa yaya. Kallon ta ya juya kai gefe, ya rasa ma me ke damunsa, me ke yi mishi daɗi. Miƙewa ya yi, bari in tafi masallaci don ko sallar magariba ban yi ba. Ni ma ban yi ba. Ok. Ga ki ki koma gida sabida yara, kuma kin ga mai gidanki na hanyar shigowa gari. Bata yi magana ba, ta amshi key ɗin ta fice cike da tausayawa ma'aurata. Bayan ya idar da sallah ya kira Usman, sun jima suna magana sannan ya kashe. Ya ɗaga kai sama yana jinjina maganar da Usman ya sanar da shi. Ya zan yi da faɗan da ya fi ƙarfinka? Ya zai yi faɗan da ya fi ƙarfinka dole ka maida shi wasa. Amma har ga Allah ban so Umma ta kwana a cell ba. Allah ka yafe mini. Ɗakin da Abida take ya koma ya tsira mata a ido. Ji yake tamkar ya janyo mata numfashin ta tashi. Umma kam ta sha mamaki da ta ga da gaske a cell za ta kwana. Allah ya isa tsakanina da ke Abida. Kin raba ni da 'ya'yana wallahi. Karanmu na gaba ba zai yi miki daɗi ba. Tun tana a tsaye ta koma tsugune tana jin barci, amma kukan sauraye ya hana ta rintsawa. Kafin safiya jikinta ya yi ruɗu-ruɗu da tabban cizon sauraye, sai soshe-soshe take yi. Cikin zubar hawaye tana jawa Abida Allah ya isa saboda tsabar son zuciya. Inspector Usman ne ya zo ɗaukanta zuwa gida. Har suka isa faɗa take yi masa tana kuma maimaita wai bata ga amfanin abotar shi da ɗanta ba. Don haka in ya ƙara hulɗa da shi wutar jahannama. Bayan ya sauke ta asibiti ya nufa cike da al'ajabin halin Umma. Kwanan Abida 5 cikin amincin Allah ta farfaɗo. Mahmud da murna sai kawai ya saka kuka. Umaima da Usman suna yi mishi dariya. Hubbi, zan yi wanka. Okay. Oh, ka ji su anti manya da samun lafiya kuma sai tsafta ta motsa. Murmushi ta kaɗan tare da sakowa. Mahmud ya taimaka mata zuwa banɗaki yayin da Umaima ta bi bayansu da ruwan zafi a cikin buta. Sosai lafiya ta wadace ta ganin haka a ranar da yamma aka sallame ta, gidan Umma suka wuce. Ana shiga layin Abida ta riƙe hannun Mahmud. Kallon ta yi, "Sweetie, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Ai Adda Sima ta tsawatar kuma da alama Umma ta yi watsi da makamanta domin ta zo duba ki har sau biyu." Wai kana nufin Sajiya sun ji bani da lafiya? Sosai, duk sun zo ganin ki yanzu haka suna nan tafa domin na sanar musu kin farfaɗo. Har Adda Sima ita ma ta zo, yi kwanan tafi ta koma. Wai Hubbi, na jima ne a kwance. Kwanan ki 5 fa babu motsi. Na shiga uku. Dan Allah yanzu haka ne yi a kwance? Umaima ta amsa cikin dariya, su ma dariyar suka yi ganin yadda Adda ta zare ido tana tambayar su. Ba su samu Umma a gida ba, hakan ya yi musu daɗi domin ba san irin tarbar da za ta yi musu ba. Ko zuwa duba Abidan da ta yi don ganin idanun Adda Sima ne, a nan ne ma ta cire kunya ta wanke Umma tas tare da gargaɗi akan ta kiyaye abin da take yi wa ƙanwarta ko ta maka ta a kotu. Tsoron da ya bayyana a idanun Umma shine ya sa Mahmud aminta da ta sauko. Me kike buƙatar ci, anti? Babu komai. Ke dai ki faɗi duk abin da kike so yanzu a kawo miki. Domin yanzu kamar jaririya kike, duk abin da kike so shi za a yi miki. Ji wani neman magana Umaima. Allah anti, da mun rasa ki ai da ba mu san yadda za mu yi ba. Saboda ke alkhairi ce a gare mu, ta ko'ina muna cin alfarmarki. Kin ga duk kwanakin da kika yi kwance komai kyauta a asibitin ake mana. Ga girman da ake ta ba mu tamkar 'ya'yan sarki. Murmushi ta idan ta san abin da ya fi hakan ma za a yi tunda sun ga sunanta na da alaƙa da Maude family. Yanzu dai yi min alala amma kada ki sanya ƙwai da hanta, zallan na wake kawai nake so.
Ok, an gama, madam. Da murmushi ta raka bayanta tana mai alfahari da samun ƙanwar miji ɗaya tamkar da dubu. Sweetie, kin kwanta. Sweetie, ki kwanta, kwana 2 fa ba kya jin daɗi. Ki ɗan kwanta ki samu ki ƙara watsakewa. Kai Hubbi, wace kwanciya kuma? Wallahi duk jikina ciwo yake yi. Kwana fa 5 kace ina kwance. Ya ce kin ga ya Adam ma kwanan ki 2 a kwance ya turo mani kuɗi ta account ɗina wai a yi jinyar ki. Bayan san cewa komi kyauta ake mana. To yanzu na tura miki kuɗin account ɗinki, sai ki yi amfani da shi. Sabida me za ka yi min haka? Me zan yi da shi? Ki sadakar. Shiru ta kanta a sunkuye. Jingina da jikinta ya yi, ya ɗaga kai sama ya ce, "Sweetie, hidimar 'yan gidanku gare ni mai tarin yawa ce, domin wata rana har rasa bakin godiya nake yi. Na tabbata suna son zaman mu kuma ina alfahari da hakan. To in dai haka ne, ka amince na dawo maka da kuɗinka." No, kada ki min haka, ina da kuɗi enough. Shi yasa kika ga na tura miki. Hubbi, shin da ya Adam ni yake son ba kuɗin ta account ɗina zai turo. Please na ka amshi kuɗinka, naka ne. Juyawa ya fuskance ta, ta turo baki. Matsowa yana gyara zama. Tana ganin haka ta zame ƙasan kafet tana dariya. Binta ya ce, "Ai sai na hukunta bakin tsiwa." Kifewa ta tana cewa, "Hubbi, ka bari, Umaima fa tana jin mu. To zo mu shiga daga ciki inda ba za ta takura mu ba." Maƙe kafaɗa ta yi ta tashi zaune irin serious ɗin nan. Ta ce, "Ka gane Hubbi, tunda abin ya zama haka zan ba Umaima ta soma kasuwanci, tunda ka ga mijinta ba zama yake yi ba, kuma ba komai ne za ta nema ya yi mata ba, sannan bai kamata ta dogara da albashinta kaɗai ba. Kawai zan tura mata." Hakan ya yi, don ko ni ma ina da niyyar bata ta soma business. No, ka bar shi, sai in tura mata wannan kawai. Madalla da ɗiyar girma 'yan manyan mutane masu yi wa mutum kyautar da ke sa shi ya kasa godiya. Dukan wasa ta kai mishi a ƙirjinsa suka sanya dariya. Hubbi, kuɗin nawa ne? Da yawa fa. Kin ga sai ki bata rabi, sauran ki riƙe. A'a, duka zan bata, kuma ban son ka ce a'a. Sweetie, ai sun yi mata yawa. To sai a ba wa Umma rabin, shikenan. Tsira mata ido yayi domin lamuranta na bashi mamaki. Wallahi da a ba wa Umma gara a kai gidan marayu, ya ambata a cikin ransa. Hubbi, wannan kallon kamar ka warke daga makanta fa, ka ƙura mini ido. Ajiyar zuciya ya saki ya rungume ta, ya kasa da murya. Wani ba za a ba wa Umma ba, a raba shi gida uku a kai gidan marayu, asibiti da makaranta da sauran almajirai. Za a ba wa Umma rabin, sai in fidda wanda za a raba ma inda aka lissafa. Sweetie, me? Hannunsa ya ɗora a bakinta yana hana ta ƙarasa maganar. Saboda ya san ce mishi za ta yi a'a, shi kuma baya so. Hayaniyar isowar 'yan Jimeta ne ya sa su hankalinsu ya koma, suka tashi da gudu zuwa bedroom. Umaima da ke hango su ta sa dariya tana jinjina ƙaunar da suke wa junansu. Domin duk inda masoya suka kai masu bawa soyayya haƙƙinta, Abida da Mahmud sun kai wajen. Kwalaye ake shigowa da su kala-kala, duk na 'ya'yan itatuwa ne da lemuka da soyayyun kaji wanda Kaka Maude ya ba da a kawo wa jikarsa. Ranar Umaima ta ga ƙarshen gata, lamarin har ya soma bata tsoro. Ta yi sukuti tana kallon yadda kowa ke son farantawa Abida rai. Matan yayinta sai tsokanar ta suke yi. Wai da ta wuce sun ci gumba, yayin da yayinta mata ke tare mata. Ita kam dariya take yi domin jin ta tamkar ba ta da damuwa. Da sun haɗa ido da Umaima sai Abida ta kwashe mata da dariya, sabida yadda ta hango mamaki kami da tsoro a cikin idanuwanta. Sai bayan la'asar suka tafi, kuma har lokacin Umaima bata dawo ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.